محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، shugabanninmu, iyayen ƙasa, manyan maluma, manyan baƙi, ‘yan uwana almajirai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka wannan rana rana ce ta farin ciki ƙwarai da gaske, rana ta Manahilul Qur'an ko Manhalul Qur'an da ke wannan gari, wannan unguwa. Babu shakka bana jin akwai wanda zai yi tababa ko zai yi shakkar cewa babu abin da uba zai yi wa ɗansa na gata kamar ya ɗora shi akan hanyar. Duk wani abin da ɗanka ke so ya zama a rayuwa, idan har ka ɗora shi akan harkar Alƙur'ani, karatun Alƙur'ani, haddar Alƙur'ani, fahimtar Alƙur'ani, to ka buɗa masa kyakkyawar hanya ta cimma wannan manufar da kake so ya kai gare ta a rayuwarsa. Allah bai taɓa tozarta wani wanda yake ɗauke da wannan Alƙur'anin yake aiki da shi dare da rana ba. Alƙur'ani littafi ne da babu kamarsa a faɗin ƙasa a duniya baki ɗaya. Littafi ne da yake ɗauke da shiriya, littafi ne wanda shi ne haske
ke haskaka rayuwarmu.
Ya nuna mana girman sha'anin Alƙur'ani, ya nuna mana cewa Alƙur'ani shine kundin shiriya. Duk wani abin da kake so ya tafi daidai, to ka ɗora shi akan inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allah cewa wannan Alƙur'ani yana nuna wa mutane hanyar da tafi kowace miƙewa a cikin kowane al'amari, cikin al'amarin zamantakewa, cikin al'amarin tarbiyya, cikin al'amarin tattalin arziki, al'amarin gudanar da mulki, dukkan wani al'amari na rayuwa. Ɗora mutane kan hanyar da tafi kowace miƙewa totar. Haske ne da ya zo daga Allah, ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya saukar da wannan haske wanda da shi ne ɗan adam yake iya gane inda ya kamata ya sa kafarsa, inda babu halaka, babu hatsari, babu tsautsayi a cikinsa. Sakin Alƙur'ani da komawa rayuwa ta jahiliya babu shakka halaka ce ga ɗan adam. Abinda muke gani a yau na taɓarɓarewar rayuwa da faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe da zubar da jini da rashin zaman lafiya da ake ta fama da shi a ko'ina a duniya, daga ciki har da ƙasa.
Babban abin da ya ja mu
Ka daga kan turba Alƙur'ani. Inda za mu ɗauki Alƙur'ani mai aiki da shi, to babu shakka Alƙur'ani waraka ne ga dukkan wata matsala da za ta fuskance mu a rayuwarmu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya warakar kowane irin abu a cikin Alƙur'ani. Ɗan adam shine yake yi wa kansa mugunta da kansa, yayin da Ubangiji ya masa irin wannan gata, shi kuma a lokacin yake jahiltar abin da Ubangiji subhanahu wataala ya masa na tagomashi. Ya ɗauki Alƙur'ani ya yi jifa da ƙwarewarsa. Allah yana cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma fihi shifaa'un lin-nas. Muna saukar da abin da yake waraka ne ga mutane a cikin Alƙur'ani. Waraka ga cututtukan zuciya, waraka ga cututtukan ɗabi'u da zamantakewa. Dukkan wani abin da yake damun mutane, idan suka riƙe Alƙur'ani za su samu. Duk yaron da ya samu karatun Alƙur'ani Wannan shekaru na yarinta, babu shakka an masa kyakkyawan gata, an ɗora shi akan turba mai kyau. Duk wani abin to babu shakka Allah subhanahu wataala zai ba shi nasara. Alƙur'ani ba kaɗai harafansa ba ne da lafazansa da muke karantawa. Alƙur'ani kundi ne da muke buƙatar mu yi aiki da shi a rayuwarmu. Ya zama shi ne aƙidarmu, shi ne ibadarmu, shi ne ɗabi'unmu, shi ne mu'amalarmu. Wannan shi ne riƙo da Alƙur'ani. Wasu daga cikin malamai suka ce in aka ce ahlul Qur'an ba ana nufin kawai waɗanda suka haddace shi ba, suke karanta shi ba, a'a, waɗanda suke
karanta shi kuma suke aiki.
Suke karanta shi kuma suna bin sa sau da ƙafa. Su ne allazina yatluna alkitab da Allah yake faɗa. Yatluna alkitab, wato suke bin Alqur'ani sau da ƙafa. Kalmar tala yatlu tana nufin al-ittiba, shine bi suke bin Alqur'ani sau da ƙafa. Yana cikin ahlul Qur'an. Zai karanta Alqur'ani kuma yayi abin da ransa yake so, to wannan babu shakka ya zama abin aitir da shi. Salim Maula Abi Huzaifa, ɗaya daga cikin manyan makarantan Alqur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa bi'sa hamilul Qur'ani ana in utiya almuslimuna min qibali. Yace tir da ni mahaddacin Qur'ani idan har na bari aka cutar da musulmi ta ɓangare na. In dai har na yi sake, na yi wasa, na bari ta ɓangare na aka cutar da musulmi tare da cewa ina mahaddacin Alqur'ani, tir da ni. Ke tir da duk wani wanda zai riƙe Alqur'ani a matsayin abin karantawarsa amma baya aiki da shi, ya zanto an cutar da al'ummar musulmi ta ɓangarensa. Saboda haka Alƙur'ani ɗabi'u ne, halayya ce, kyawawan ɗabi'u ne. An tambaye na Aisha radiyallahu ta'ala anha game da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda Allah ya yabe su, ya ce innaka la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u na ƙwarai. Allah ya yabe Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wannan yabo. Yake tambaye na Aisha menene ɗabi'un na Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kana khuluqul Qur'an. Alqur'ani su ne ɗabi'unsa. Wato dukkan wani abin da kake karantawa Alqur'ani na kyakkyawan umarni, to Annabi yana aiki da shi. Dukkan wani abin da kake karantawa Alqur'ani na hani gaba da mummunan abu, Annabi yana guje masa. Dukkan wata ɗabi'a mai kyau da Alqur'ani ya zo da ita, ya umarni da ita, ya kwadaitar da ita, Annabi ya sifantu da ita. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa kacokan fassara ce ta Alqur'ani. Abinda muke karantawa asirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗabi'unsa, haƙurinsa, tausayinsa,
girmamawa
gaba da shi a shekaru, duka waɗannan abu da zaka karanta na halaye kyawawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to fassara ce ta Alqur'ani yake baka. Haka Alqur'ani ɗabi'u ne masu kyau, kyakkyawar hali. Yaron da aka tusa masa karatun Alqur'ani, dole a gaya masa, a nuna masa abin da Alqur'ani yake kunshe da shi, ya fahimci ma'anonin da yake karantawa.
Zamo mai biyayya ga iyaye,
mai girmama na gaba, mai tausayawa na ƙasa da shi, mai amana, mai gaskiya, mai cika alƙawari, mai sanin ya kamata, mai son zaman lafiya. Wannan duka abubuwa ne da Alƙur'ani ya ƙunsa. Ya kamata waɗanda suke karantar da yaranmu Alƙur'ani su riƙa haska musu irin waɗannan ma'anonin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Su ɗaya ba, to a dinga tsayawa a ɗan wasu wurare ana haska musu, su san cewa abin da suke karantawa ga abin da yake nuna musu. Saboda haka ne za su tashi cikin hasken Alƙur'ani har su kai lokacin da su ma za su iya ɗaukan littattafan tafsirin su gano abubuwan da suke cikin Alƙur'ani.
Wanda abubuwa ne wanda ba suke da zurfin da ba wanda zai iya cewa ya kai ƙarshen su. Sai dai kowa ya zo ya kwashi abin da zai kwasa ya bar sauran. La tanqadi ajaibu. To yana da kyau a riƙa haskawa yara mahaddaci a gida, a dinga nunawa a cikin ƴan uwansa cewa yana da wata falala da wani daraja, da wata daraja da wanda bai kai shi ba bai da ita, wanda zai sa ma sauran ƴan baya su ma su yi sha'awar su saka inda yake. Muna addu'a malaman wannan makaranta da iyayen yara waɗanda suka tsaya suka ga cewa ‘ya'yansu sun kai irin wannan mataki, wanda mataki ne na fara. Yanzu aka fara, lokacin da ka ce aka ce ka yi hadda, to farau ne yanzu, kai yanzu ka fara. Aiki a gaba ko bai da ƙarshe, bai da ranar ƙarewa. Saboda haka a ci gaba da nuna musu cewa ba wai sun yi sauka ta Bahaushe yanzu sun sauka ba. A'a, yanzu suka fara hawan wata takalar farko suka fara takawa. A gabansu akwai tafiya mai nisa game da sha'anin Alƙur'ani. Su riƙe Alƙur'ani da bitarsa da bibiyarsa da kiyamun laili da kuma fahimtar ma'anoninsa. Fahimtar ma'anoninsa. Yanzu fahimtar ma'anonin Alƙur'anin kullum ana ƙara matso maku da ita ko kusa. Kullum suna ƙara zuwa kusa ga hannayen mutane. A littafi na tafsirin Alƙur'ani, fayyataccen bayani na ma'anonin Alƙur'ani yana nan, akwai shi a Google, akwai shi a Za ka rubuta ayar, zai kawo maka ayar, za ka karanta, za ka ma ji ƙira'ar ayar da sautin Huzaifi. Yana nan a cikin abin akan intanet. Da wayar ka za ka iya ɗauka, ba kuma wani nauyi ne. Ina jin 114 abin nan ne MB ne, bai da yawa. Za ka sauke shi gaba ɗaya, volume 6 ne, amma za ka iya sauke shi akan wayar ka, ko mun ƙanƙanta. Saboda haka duk ayar da kake so, duk surar da kake so, za ka gani ga fassarar ta nan, ga kuma tafsirin ta nan, ga ma'anonin da take kunshe da shi. Haka nan muka yi na sauti, wanda akwai karatun Alƙur'anin da muryar makaranci, sannan kuma da fassarar ma'anonin Alƙur'anin da sauti na, wanda shi ma yana nan a kan intanet. Akwai wani website wai sana.com, haka nake zato, mutanen Jordan ne. Sun sa tafsirin Alƙur'ani na harsuna da dama, da sauti, da karatun Ƙur'ani da kuma sautin fassara. To a ciki akwai na Hausa, shi ma yana nan. Duk surar da ka buɗe, zaka ji karanta aya, zaka ji fassarar, kuma fassarar da sauti na ni da ni tarjamar, ba ma wani aka sa ba, bare a samu kurakurai. Saboda haka kaga an matso ashe kaga ba hanzari da mutum zai ce bai san ta inda zai samu abu ba. Muna fatan za a ci gaba da ƙara wa yara ƙarfin gwiwa akan wannan sha'ani na Alƙur'ani, kuma a ci gaba da addu'a ga su kansu shugabanni na irin waɗannan makarantu da malamansu waɗanda suke tsayawa kai da fata suka cewa ‘ya'yanmu sun samu wannan ilimi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a mizani. ‘Ya'yanmu da suka yi karatu suka haddace da waɗanda suke kan hanya, Allah subhanahu wataala ya musu albarka. Allah ya sa abin da suka karanta ya zama haske a rayuwarsu. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan abin da suke karantawa ya zauna a zukatansu. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu mai ɗorewa. Allah ya yi mana fitintunu da suke gabanmu, suke damunmu. Allah subhanahu wataala ya ba mu arziki mai albarka. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, masha Allah. To,